Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asirin wani dattijo ya tonu mai shekara 70 wanda ya hallaka ƙanwarsa a kan kayan gado. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da ya faru. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dattijo mai shekara 70 ya hallaka ƙanwarsa a kan kayan gado. Wani magidanci ɗan shekara 70 mai suna Adamu Yakubu ya kashe 'yar uwar tasa ne mai suna Hannatu Hashimu a Galadanci, ƙaramar hukumar Dutse na jihar Jigawa. Rundunar 'yan sanda ta ce rikicin ya fara ne saboda rabon gado, inda rikicin ya rikide ya zama faɗa har aka kashe matar. An garzaya da ita asibiti bayan ta faɗi, amma likita ya tabbatar da rasuwarta yayin da aka kama wanda ake zargin. Wannan lamari mai tayar da hankali ya auku ne a ƙauyen Galadanci, ƙaramar hukumar Dutsen jihar Jigawa. Majiyoyi sun tabbatar da cewa wannan dattijo mai shekara 70 ya hallaka ƙanwar tasa ne a kan filin gado a jihar. Hakan na cikin sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Shisu Adamu, ya fitar a shafinsa na Facebook. Adamu ya tabbatar da cewa lamarin ya faru ne ranar 1 ga watan Yulin shekarar 2025 da misalin ƙarfe 3:30 na rana. Rundunar ta ce tana bincike kan zargin kisan kan da ya faru a ƙauyen na Galadanci da ke ƙaramar hukumar Dutse. Duka-duka anan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da wannan al'amura da ke faruwa. Allah ya rufa asiri.